Hibatu thawab shine zub da ruwa don a taka damshi, kamar mutum alheri domin ya maka fiye da abun da ya maka. Wannan ya halatta a shari'ar musulunci. Amma manzon Allah sassama an hana shi, an ce wala tamnum tastakthir, kar ka bayar don neman miya, saboda akwai ɗan ƙasƙanci a cikin abu. Wato mutum ne ka san ya fi ka arziki, sai ka je ka ɗan ɗauko ɗan kajinka, ɗan wani kilishinka, sai ka kawo masa, saboda in ka zo tashi ya ɗau ɗan 10,000 ya baka, ko ya sayi shadda ko yadi ya baka. To irin wannan ana yin sa, musamman mutanen ƙauye za su shigo gari, abin nan gitol, za su kawo ziyara zumunci, sai su ɗauko ɗan daddawansu, ɗan abin nan barkononsu da sauransu. Kaga turmin atamfa ya kama ka kenan. In ta zo tafiya ka je kasuwa ka sayi turmin atamfa ka bata, kaga yafi abin da ta kawo. To wannan shine hibatu thawab kenan. To haka nan mai talaka yana yi wa mai kuɗi irin wannan. Mutum zai je maka, ka zo ka ɗan bashi na shan ruwa a hanya saboda ya baka tsaraba, ya yi maka tsaraba in ya zo dawowa. To wannan ana ganewa daga halin mutum ɗin ne ake ganewa. In akwai zumunci tsakanin ku dama, ba za ka tume shi da wannan ba. Ko kuma ya fi ka kuɗi, ba za ka yi tunanin haka ba, ya fi ka arziki. Amma idan ka fi shi arziki kuma ya zo ya yi ɗin, ka san cewa lalle yana tamanin wani abu a wurinka, to za ka gane wannan ya yi hibatu thawab ne, wato ya baka ne domin ka bashi fiye da abun da ya baka. To wannan kyautan ya halatta. Manzala sa shi kaɗai aka hana shi, saboda me? Saboda akwai ɗan ƙasƙanci a ciki. Shi wanda ka zo kai wa ɗin, in ya gano ka, ya san cewa kyautan ba ta Allah da annabi ba ne, ka yi ne kawai kai ma don a baka. To ya halatta. To sai maza su ma ya sa mata sharaɗi, duk wanda aka masa irin wannan kyautan, in ya karɓe ta, to wajibi ne ya yi wa mutumin sakayya sama da wannan kyautan ko aƙalla daidai da wannan kyautan da aka masa. In ko ya san bai zai saka masa ba, to bai halatta ya karɓa ba, haramun ne ya karɓa. Bara ka ce bari ne maganinsa, na san ya bani ne don yi masa kaza, to bari maganinsa in karɓa. In kai haka ka aikata haramun. Ƙila ma dama ya gaya maka yana da wata buƙata a wurinka, yana ɗan neman wata alfurma a wurinka, sai ce yana zuwa zai zo ya gaishe ka, ɗan kankanansa, ɗan abarbansa, ayabansa, ɗan lemonsa ya zo ya kawo ya baka, ko ɗan turarensa, ko ɗan jus ɗinsa. Kai ka sani yayi ne domin wannan abun da yake nema a wurinka. To idan ka san ba za ka masa ba, ka ce ya ɗau abarbansa ya tafi, ya ɗau ɗan lemonsa da gwandansa ya tafi. In kuma ka karɓa, to aƙalla ka masa abun da ya daidai da abun da ya baka ko sama da haka. Amma ba za ka bashi ƙasa da wannan ba, ka ƙware shi kenan. Ai abun ya zama kamar ciniki ne. Sau da haka ba za ka kuma ƙi bashi ba, ka ce za ka yi maganinsa, ka zama marowaci kenan. Ruwa ko mummunan ɗabi'a ce, musulunci ba ya son ruwa. To shin irin wannan kyautan akwai ta a tsakanin miji da mata? Mu dai al'adar mu kan babu. A ce matarka ta maka wani alheri, ta ɗan siyo wani abu ta baka domin kai kuma ka siyo wanda ya fi wannan ka bata. Sai dai ta kyautata maka don ta mallake ka, ta samu soyayyanka, amma ba dai abu na zahiri. Ko kai yau ka zo ka ba matarka kyauta, ka ɗan siyo ɗan turmin zani na 3,000, kana tunanin za ta siya maka shadda na 20,000 ko 30,000, yana da wahala. To amma idan al'ada ta gudana akan haka kuma, to tana nan a matsayin hibatu thawab. Shi yasa ce shahiduhu al'urfu, mai shaidan wannan kyautan shine al'ada, bilar tiyabi, ba tare da kokonto ba. Idan a al'adance ana yi a wani gari, to idan matarka ta maka kyauta, ka fahimci ta yi haka ne don ta kamata wani abu babba, shikenan in ka karɓa dole ka mata, ko daidai da abunta ko fiye da wannan. In ko ka san ba za ka yi ba, kar ka karɓa, ka mayar mata.